Kalaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya tayar da ƙura a jihar Kano, inda ya faɗa wa 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano a wata ziyara da 'yan majalisar suka kai masa cewa su yi aiki da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cikin lumana, ta yadda za su ja ra'ayin 'yan majalisar da ke wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC har ya kai ta ga samun gwamnan APC a Kano. Sai dai wannan shawara ta shugaban jam'iyyar APC na janyo wa APC ƙarin mabiya, musamman a majalisa da ake da rinjaye kansu, abu ne mai kamar wuya, in ji Honorable Musa Nuhu Yankaba, kakakin jam'iyyar NNPP a Kanan.
Jam'iyyar mu ta NNPP a mataki na ƙasa da kuma mataki na jihar Kano, gaskiya babu abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Kuma abin da Gwamna Ganduje ya faɗa, sabon shugaban jam'iyyar APC na riko, cewar su mu'amala da mu ko sa iya kafa gwamnati, wannan ra'ayinsa ya faɗa a matsayinsa na ɗan siyasa. Amma dai a cikin 40 muka samu guda 28, ai kaga maganar cewar aha su zo su abin nan ma bata taso ba, illa dai kifaɗi na Bahaushe. Babu wata mu'amala da za su yi da mu wanda za ta sha'awantar da mutanen Kano. Ai ba mu kawo kanmu, mutanen Kano ne suka zaɓi 'yan jam'iyyar mu, kuma sun ga laifuffukan da suka yi musu shi suka yi watsi da su. Don haka babu wata mu'amala da za su yi wanda za su ja hankalin mu har mu dawo mu wani abu tare da su. Kuma in Allah yadda, tunda shugaban ƙasar su falan ɗaya zai yi, in Allah yadda muna tunanin cewar insha Allah ma mu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shi zai gaje shi a matsayin kujerar shugaban ƙasa.
Kalaman na Ganduje, in ji mai magana da yawun jam'iyyar APC a Kano, Honorable Ahmad Aruwa, ya yi su ne don kishin ci gaban jiharsa Kano.
Ta nuna a fili cewa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje jagora ne, shugaba ne na al'ummar Najeriya, ba wai jihar Kano kaɗai ba. Shi yasa ya ja hankalin su 'yan majalisun jiha da cewa ita gwamnatin da aka samu a jihar Kano, yana da kyau a matsayinsu na masu doka da oda da su je su haɗa kai a zauna lafiya domin a ciyar da jihar Kano gaba. Wannan a siyasance ba wai wani abu ba ne, a magana ce ta ai al'ummar Kanan kawai ake so lalle a tabbatar da cewa sun samu nasara, sun samu ci gaba. So tunda muna da kyakkyawan fata, muna ganin cewa in Allah da za mu iya samun wannan nasara a kotu na wannan zaɓe. So muna sa rai idan Allah ya ba mu, su ma a ɓangaren jam'iyyar NNPP suna da 'yan majalisu, kuma mun yi imani yadda aka ba su haɗin kai aka zauna lafiya a Kano, aka ciyar da jihar Kano gaba, su ma haka idan dama ta zo gare mu za su ba mu haɗin kai, za a zauna da su lafiya lau a cikin sabuwar gwamnatin mai girma Gawuna da Garo, wadda muke sa ran Allah da za su zo. So don haka ba wai wani abu ne na yaudara ba, wani abu ne aka yi shi ko aka sanar na abin da ya kamata, kuma abu ne na girma wadda dama jagorori da shugabanni irin wannan kalmomin ya kamata a ji daga bakinsu.
Mai sharhi kan lamuran siyasa na jami'ar babban birnin tarayya Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, yana ganin likimo ne Ganduje ya sanya 'yan APC su yi a majalisar.
Gaskiya dama a tunani da irin siyasa da irin tafiyar da rayuwa ta Ganduje, ai dama a likimo ake yin ta. Kuma abin da yake ba su shawara a wannan shine su yi likimo, su ba abu a cikin lumana, suna ɗauke kai kama ba su sani ba har sai lokacin da za su yi bazata. Tabbas APC suna da burin cewa akwai wato wani juyin juya hali da za a iya yi a siyasar, a shari'a, a karɓo gwamnati a ba su.
Wannan gutsiri tsoma ta siyasa tsakanin NNPP ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabiu Kwankwaso da APC bisa jagorancin Dr. Abdullahi Ganduje a jihar ta Kano abu ne da a iya cewa ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.